Da wannan lokaci, sannan ku da jimirin kasancewa da zango na uku wanda kuma shine na ƙarshe a jerin shirye-shiryen sashen Hausa na DW tare da ni Abdulkarim Muhammad Abdulkarim. A cikin shirin za ku cewa a jamhuriyar Nijar muhawara ta ɓarke tsakanin 'yan ƙasar kan hukuncin da kotun ECOWAS ta yanke da ke umartar sojojin da suka kifar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum su hanzarta sakin sa da iyalinsa tare da mayar masa da kujerarsa. Yayin da a Najeriya kuma tsagerin haramtacciyar ƙungiyar IPOB ke nuna takaicinsu kan yadda kotu a yau ta ƙi sakin jagoran nasu Nnamdi Kanu mai fafutukar ɓallewa daga Najeriya don kafa ƙasar Biafra. Su kuma biya fitaccen malamin nan na Shi'a kuma ɗan jagoran ƙungiyar IMN Sheikh Ibrahim Alzakzaky sun gudanar da addu'o'in tunawa da 'yan uwansu da suka rasu shekaru 8 da suka gabata yayin artabu da dakarun sojin Najeriya a garin Zaria na jihar Kaduna. A yau aka kammala yaƙin neman zaɓe na raba gardama a ƙasar Chadi. Muna tafa da ƙarin bayani a kai. Waɗannan da ma wasu suna tafa a cikin shirin, amma bari fara da labaran duniya tare da Latifa Mustapha Jafar.
DW labarun duniya.
Musayar wuta a yankin arewa maso yammacin Najeriya ya tilasta ƙungiyar likitoci na kowa barin yankin. Rahotanni sun nunar da cewa kotu a Najeriya ta yanke hukuncin cewa za a ci gaba da tuhumar Nnamdi Kanu da ayyukan ta'addanci. Kotu a Saliyo ta umarci tsohon shugaban ƙasar Ernest Bai Koroma ya biya diya ta sama da dalar Amurka miliyan 15. Musayar wuta tsakanin kungiyoyi masu ɗauke da makamai da sojojin Najeriya a yankin arewa maso gabashin ƙasar maso yammacin ƙasar ya tilasta ƙungiyar likitoci na gari na kowa, wato Doctors Without Borders ko kuma Medecins Sans Frontières, kwashewa wasu daga cikin ma'aikatansu daga yankin. Wannan dai na nuni da irin kalubalen da ma'aikatan agaji ke fuskanta a yankin arewa maso yammacin Najeriya, inda tsageru da aka fi sani da 'yan bindiga ke kai hare-hare kan fararen hula tare da sace su domin neman kuɗin fansa. Ƙungiyar likitoci na garin na kowan ta bayyana cewa yadda yanayi ke ƙara rincaɓewa a Zamfara ya tilasta mata janye wasu jami'anta daga Zurmi da ake yawan samun musayar wuta kusa da asibitin garin. Ko da yake mahukunta da ma jami'an 'yan sanda Zamfara ba su ɗauki waya da aka kira su domin neman ba'asi ba. Sai dai rahotanni sun da cewa gwamnan jihar Dauda Lawal ya rubuta a shafukansa na sada zumunta cewa ya damu da hare-haren da 'yan bindigar suka kai a garuruwan Zurmi da Maru da kuma Tsafe. A nan kuma rahotanni da ke fitowa daga jihar Katsina a yankin arewa maso yammacin Najeriya ya nunar da cewa an kuɓutar da ɗalibai mata na jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutsen Ma bayan da 'yan bindiga suka sace su kusan watanni 3 da suka gabata. Shugaban jami'ar Farfesa Armayau Hamisu ya shaidawa wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba wannan batu, inda ya tabbatar masa da cewa
Suna kan hanyar su ta zuwa gida, amma za a biya da su ta Abuja, za a kai su ofishin mai ba shugaban kasa shawara ta fannonin tsaro, inda zai sa a kai su asibiti a duba lafiyar su, tattauna da su kafin kuma a danka su ga hannun iyayensu cikin ikon Allah. Amma ba a ba da ko sisi ba aka fito da su.
Iyayen ɗaliban da yana ci gaba da murnar ganin cewa an kuɓutar da ɗaliban, kuma iyayen sun jami'ar gwamnatin tarayya da ke Gusau a jihar Zamfara na cikin bakin cikin rashin kuɓutar da 'ya'yansu da yanzu haka ke hannun 'yan bindigar. Kotun Kola a tarayyar Najeriya ta yi watsi da hukuncin kotun ɗaukaka ƙara wanda ya ajiye batun zargin aikata ayyukan ta'addanci a kan jagoran 'yan awaren Biafra na ƙasar Nnamdi Kanu, tana mai cewa tilas a ci gaba da tuhumar sakan wannan batu na ta'addanci. Kanu da ke da takardar shaidar zama ɗan Birtaniya na jagorantar ƙungiyar nan ta IPOB masu rajin ɓallewa daga Najeriya suka kafa ƙasar Biafra da mahukuntan Abuja suka haramta. A baya dai yayi batan dabo a Najeriya bayan da aka bayar da belinsa a shekara ta 2017, kafin daga bisani a sake cafke shi a ƙasar Kenya tare da tuhumarsa da ayyukan ta'addanci a shekara ta 2021. Da yake yanke hukunci, alkalin kotun mai shari'a Lawal Garba ya bayyana cewa hukuncin kotun tarayyar da ya wanke Kanu daga zarge-zarge ba kawai.
Da ake zarge-zarge bakwai da ake yi masa kan ayyukan ta'addanci, ya ƙara tsawon wa'adin da zai kwashe a gidan kaso da ya faro shekaru 2n da suka gabata. Sai dai a nasa ɓangaren Kanu na ci gaba da musanta wannan zargi. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Wata kotu a Saliyo ta umarci tsohon shugaban ƙasar Ernest Bai Koroma ya biya tarar sama da dalar Amurka miliyan 15 sakamakon zargin da ake masa da hannu a badakalar cin hanci da rashawa. Kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta Freetown, babban birnin ƙasar, ta yi watsi da yadda lauyoyin Koroma ke ƙalubalantar shari'ar tare da umartar tsohon shugaban da ya jagoranci Saliyo har zuwa shekara ta 2018 ya biya tarar cikin kwanaki 30. Sai dai tuni lauyansa Joseph Fitzgerald Kamara ya shaida kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP cewa za su ɗaukaka ƙara da zarar sun samu kwafin hukuncin da alƙalin ya karanta. Sojojin Sudan na can na ƙoƙarin kare wani hari da mayaƙan RSF ke ƙoƙarin kaiwa a kusa da birnin Wad Madani. Birnin na Wad Madani dai na zaman babban birni da ya samu kariya daga yaƙin da ake tsakanin dakarun gwamnatin ta Sudan da mayaƙan na RSF, da kuma ɗaruruwan fararen hula ke samun mafaka cikin satin bayan barkewar yaƙin na tsawon watanni 8 kawo yanzu. Faɗa yarin taɓe a yankin da ke da nisan kilomita 170 da yankin kudu maso gabashin Khartoum, babban birnin ƙasar ta Sudan, wanda kuma ke barazanar sake buɗe babin rikici da ya tarwatsa kimanin mutane miliyan 7 da kuma ragargaza fadar gwamnatin Sudan ɗin, baya ga haifar da fargabar kisan ƙare dangi na ƙabilanci a Darfur. Karɓe iko da birnin Wad Madani mai yawan al'umma da kuma ke zaman babban birnin jihar El Gezira, kana garin da masu bayar da agaji suka yada zango, ka iya haifar da ƙaruwar warwatsuwar al'umma da kuma yanayin neman tallafin jin kai. Tuni dai hakan ya sanya Majalisar Ɗinkin Duniya yin gargaɗin yiwuwar barkewar matsalar yunwa da ma sauran matsaloli a yankunan da rikicin ya fi shafa. A karan farko tun bayan barkewar rikici tsakanin Isra'ila da mayaƙan Hamas da ke gwagwarmaya da makamai a yankin zirin Gaza na Falasɗinu, jiragen yaƙin Isra'ila sun jefa takardun gargaɗi ga fararen hula a yankin kudancin Lebanon. Takardun gargaɗin dai na ga fararen hula na cewa kada su yarda da mayaƙan ƙungiyar Hezbollah, suna mai bayyana su a matsayin gagarumar barazana a tsakanin su da ka iya cutar da su. Jami'an tsaron Lebanon din sun bayyana cewa an jefa takardun a wurare da dama da ke kan iyakar ƙasar da Isra'ila tun bayan da ƙungiyar Hamas ta kai harin bazata Isra'ilan a watan Oktobar wannan shekarar. Ake musayan wuta tsakanin mayaka da masu ɗauke da makamai kamar Hezbollah a ɓangaren kan iyakar Isra'ila da Lebanon ɗin, a hannu guda kuma da sojojin Isra'ila. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
Ta gaida Latifa Mustapha Jafar.
DW harkokin yau.
To nan gaba muna tafi da rahoto na musamman kan tasirin siyasar Ubangida a Najeriya da ke zama wata gagarumar hanyar fito na fito a tsakaninsu. Akwai shirin darasin rayuwa da lafiya jari har ma da labarin wasanni, amma bari fara da jigon rahotanninmu na yammaci. Nijar, muhawara ta ɓarke tsakanin 'yan ƙasar kan hukuncin da kotun ECOWAS ta yanke a yau da ke umartar sojin da suka kifar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum su hanzarta sakinsa da iyalinsa, sannan kuma su gaggauta mayar da shi kan kujerarsa ta mulki. A daidai lokacin da wasu 'yan ƙasar ke bayyana gamsuwarsu da hukuncin, wasu kuma cewa suka yi ai amma dagula lamuran baki ɗaya. Ga dai wakilinmu na Yamai, Gazali Abdou Tasawa, da cigaban labarin.
Tun dai bayan fitar hukuncin kotun ta ECOWAS wacce ta umarci hukumomin mulkin sojan ƙasar ta Nijar a ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani da su gaggauta sakin haɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum da iyalansa da kuma yadda shi akan kujerarsa ta mulki, muhawara ta ɓarke a tsakanin 'yan Nijar waɗanda ke ganin dacewar hukuncin da kuma waɗanda suke ganin akasin haka. Malam Shahin Muhammad ɗane ga hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum na daga cikin masu yaba hukuncin.
Gaskiya muna ma Allah godiya da wannan sakamakon ya fito. Tun lokacin da wannan soja suka yi garkuwa da shi, ba bisa gaskiya ba ne suka yi wannan abun. A zaɓaɓɓe ne wanda 'yan ƙasa ne suka ba shi wannan yaunin na shekara 5. To yau shari'a ta yanke, in ka tafi kai kunnen uwar shagu, wannan kuma naka ya rage. Mu dai lokaci muke jira, Allah ne yake yin komi daga ƙarshe.
To sai dai waɗansu 'yan Nijar na ganin wannan hukunci da kotun ECOWAS ta yanke bai ta yi wa Nijar adalci ba.
Kuma Malam Muhammadu Sumaila na ƙungiyar Debusi Toyen da ke goyon bayan sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar na ganin sakin shugaba Muhammad Bazoum haɗari ne ga ƙasa da kuma ga shi kansa.
Sakin Bazoum Muhammad ba ƙaramar barazana ba ce ga ƙasar Nijar. Bazoum ya ƙi murabus. Har yanzu yana bugun gaba shi shugaban ƙasar Nijar ne. Cikin wannan yanayi da ƙasarmu take ciki, yau Bazoum a matsayin shi inda yake nan kamar ma yana samun babbar kariya ne. Saboda in aka bar shi ya tayi ma babban matsala ce. Kenan wannan abu da muke gani muna cikin cin gashin kanmu, kuma insha Allah Bazoum da yake an hambarar da shi, gwamnati za ta diba lokacin da ya kamata a sake shi in Allah ya raida.
Wannan hukunci na kotun ECOWAS da ya umarci sakin shugaba Bazoum Mohamed tare da mayar da shi akan karagar mulki na zuwa ne kwanaki kalilan bayan da daga nashi ɓangare taron shugabannin ECOWAS ya amince da faduwar gwamnatin ta Bazoum tare da amma neman a sake shi. To ko mecece mafita daga wannan badakala? Malam Abba Sadiq ɗan jarida ne mai sharhi kan harkokin tsaro da na siyasa a yankin Sahel.
Su jujoji kamar harkan shari'a ne suka ɗauka. Su kuma shugabannin ECOWAS sun yi lissahin harka kamar cikin siyasa. A gani na yanzu wannan sabon shari'a da juju suka yanka za ta sa su sojoji wanda suke rikon mulki a Niger da ECOWAS kowa zai ya ɗan yi haƙuri kan niyyar da ya yi. Su sojoji da sun ce ba za a iya barin shugaba Bazoum ba. To da yake an samu wannan abubuwa biyu da suka wakana, dole a gani na sai soji da ECOWAS sun zamma. A gani na in aka ci gaba da zazzanta za a samu sulhu. Sulhun da za a samu yana iya cewa shugaba Bazoum ya zamanto shi in ba a maida shi iko ba ma an bar shi kuma ya samu ƙasar da zai ta.
Yanzu dai abin jira a gani shine ko hukumar mulkin sojan ƙasar Nijar ta CNSP za ta mutunta wannan hukunci na kotun ta ECOWAS, ko kuma a ganin ta bakin alƙalami ya riga ya bushe, za ta ci gaba da yin ƙememe akan karagar mulkin ƙasar ta Nijar. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To daga Nijar ɗin sai Najeriya, inda ita ma dai batun hukunci kotun ne ke ɗaukar hankali, bayan da wata kotun ƙasar ta ƙi sakin jagoran haramtacciyar ƙungiyar tsagerin IPOB mai kirarin ɓallewa daga Najeriya Nnamdi Kanu, lamarin da 'yan ƙungiyar ke kallo a matsayin bazata. Kuma tunan rundunar sojin ƙasar ta buƙaci dakarunta su zama cikin shiri ko da tsagerin ka iya tayar da ƙura a kai. Ga wakilinmu na yankin Niger Delta Muhammad Bello da ƙarin bayani.
Hukuncin kotun koli dai a yau kan Nnamdi Kanu ɗin da ke zaman jagoran haramtacciyar ƙungiyar ta IPOB shine cewar za a ci gaba da yi masa shari'a kan tuhume-tuhumen cin amanar ƙasa da gwamnatin tarayyar Najeriya take yi masa cikin shekaru 2 da suka gabata. Wannan hukuncin kuma daga dukkanin alamu ya zo wa 'yan yankinsa na kudu maso gabashin Najeriya da bazata, domin su a tunaninsu za a sako shi ne kawai a yau din, musamman maganin ire-iren kiraye-kiraye da kuma zaman tattaunawa da suka yi ta yi da musamman shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Barista Achi Opaga tsohon mai magana da yawun ƙungiyar kabilar Ibo ta Ohanaeze Ndigbo ne.
President Buhari was there. Some Igbo political leaders met him.
Ya ce muna sani lokacin tsohon shugaba Muhammadu Buhari, shugabannin siyasar yankin Ibo sun ziyarce shi tare da neman alfarmar a sako Nnamdi Kanu, amma Buharin ya nunar cewar ba zai saka baki cikin lamarin da ke gaban shari'a ba. Kuma daga bisani duk kotunan da aka je sun umarci da a sako Nnamdi Kanu ɗin, amma gwamnati ta yi ƙememan sakinsa hatta yanzu ma. Muna kuma jin kishin kishin cewar wasu shugabannin Ibo na yin kancal kan yunkurin sako shi, wasu kuma su ce a'a, gwamnati ce ba ta son sako shi, illa dai kawai ci gaba da tsare shi na da jibi da siyasa.
But the important thing is that he was being politically held.
Mr. Peter Chukwu ɗan ƙungiyar IPOB ne.
If their plan is, or they think that if anything happened to Nnamdi Kanu, then nobody's going to do anything.
Ya ce duk mai tattare da tunanin cewar wai ko in wani abu ya samu Nnamdi Kanu ba abin da zai faru, to lalle ya sake tunani. Ci gaba da tsare wannan mutum rashin adalci ne, kuma mu 'yan IPOB mun yi Allah wadai da hakan. Hukunce-hukuncen kotuna sun umarci da a sake shi, amma gwamnati ta ki, don haka su tsammaci abin da zai biyo baya.
Be able to stand it and dance the consequences.
To maganar a tsammaci abin da zai biyo baya da ɗan ƙungiyar IPOB masu tada hankali ya furta. Tuni rundunar sojin Najeriya ta umarci dakarun sojin ƙasar da su kwanda shirin kota kwana don murƙushe duk wani tunziri ko kuma hare-haren kan mai uwa da wabi da ƙungiyar ta IPOB ko ma wasu ƙungiyoyi a yankin na kudu maso gabashin na Najeriya za su yi ƙoƙarin kaiwa. Da haka dai.
Na yi ƙoƙarin jin ta bakin wani daɗaɗɗen zama a yankin na kudu maso gabashin Najeriya kan wannan hukuncin kotu da ta umarci a ci gaba da yi wa jagoran IPOB ɗin.
Za a ci dai gaba da zama na dirshe din kamar yadda ka saba, shekara 2 ba makaranta, ba bankuna, ba ma'aikatan gwamnati da sauransu, tare da kuma cin mutuncin baki waɗanda ba su san hawa ba su sauka ba. Hatta da su jama'a tasu ba su tsira daga ainihin sharrin waɗannan yaran ba, su yan ƙungiyar IPOB din waɗanda suke shiga kamar Anambra, kamar Imo da wasu yankuna na Abia haka, kamar local government ɗin Umunneochi da sauransu, wanda suke shiga suna kashe mutane.
A sakamakon dai taƙidin ƙungiyar ta IPOB kan batun na jagoran su Nnamdi Kanu da ke fuskantar shari'ar cin amanar ƙasa, rayuka da dama sun salwanta a yankin na Imo, kama daga na jami'an tsaro zuwa na fararen hula, musamman ma 'yanci rani. Rajin dai 'yan ƙungiyar ta IPOB shine su balle daga tarayyar ta Najeriya don kafa ƙasa mai 'yanci da suke kira Biafra. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To ƙarshen jigon hotunan nan kenan na wannan al'umuru. To yanzu dai muna Najeriya, inda siyasar Ubangida da ta jima tana tasiri a fagen siyasar ƙasar. Kuma ko da yake abubuwa da dama da ta haifar sun mayar da lamarin ya koma na wato fito na fito tsakanin 'yan siyasar. Ga wakilin Ubale Musa da ya nazari akan harkokin siyasar wadda ta haifar da tubalin rikici a tsakaninsu da ma magoya bayansu.
Kama daga Awolowo da Akintola tun daga farkon fari zuwa Aminu Kano da Abubakar Rimi da ke zama ɗan cikin gida na siyasa daga baya. Tarayyar Najeriya ta ɗauki lokaci tana kallon rikici a tsakanin ubangida na siyasa da masu gado a cikin mulkin da ke zaƙin gaske. An kuma kallo tazar goro mai neman ikon can a jihar Anambra, inda Chris Ngige ya juya baya ga ubangidansa Chris Uba, da ma can a Kano inda Gandu ya ce Kwankwaso baka isa ba. Ita ma Lagos zai ta kallo rikici a tsakanin shugaban tarayyar Najeriya da ke ci yanzu Bola Ahmed Tinubu da babban yaronsa Akinwumi Ambode. Kuma ko a halin yanzu dai fagen siyasar tarayyar Najeriya na kallon wani sabon rikicin a tsakanin Siminalayi Fubara da ke mulki a can jihar Rivers da tsohon gwamnan jihar Nyesom Wike da ya nasarar ɗora kan gadon mulkin na jihar. Rikicin kuma da sannu a hankali yake ƙara fidda mai ta fili cikin gidan na siyasar tarayyar Najeriya, inda ake faɗi dan talaka amma kuma ake ta ƙoƙarin nuna yi domin amfanin kai. Sanata Abubakar Sani Bello ne na zama tsohon gwamnan Neja, kuma ya ce masu laifi a cikin gwamnatin neman ikon na zama tsofaffin gwamnoni da ke buƙatar cin tudu guda biyu.
Muddin mutum aka ce ya zama shugaba, ya zama gwamna, ka ce za ka sa mishi ido ko kana ganin ko ka kama mishi ko ka taimake shi ya kai gujera, to daga sanda ya zama gwamna fa, to ba naka ba ne, ya zama na al'umma gaba ɗaya. Saboda haka tsakaninka da shi, in ya biɗe ka, ka ba shi shawara, in bai biɗe ka ba, ka ba shi aikin shi.
Wato laifin na tsofaffin gwamnati da ke barin gado ne kuma su ce sai sun yi iko a jihohin da suka bari.
Zan fi ba tsohon gwamna laifi domin shi ne babba. Sabon gwamna ya zo sabo, kai na hayaki, ba zan ba shi laifi ba.
Kama daga masu kirari na kauce aƙidar gado zuwa masu kiran saɓawa alƙawari, dalilai iri-iri na bayan ringimun da ke da babban burin kai ƙarshen tasiri na siyasa da kidan babakirai na abokan rikicin. To sai dai kuma sannan hankali rikicin na da tasiri ga makomar demokuraɗiyya ta ƙasar da ke da buƙatar hidima, amma kuma ke kallon ƙaro faɗa na kaiwa baki. Sanata Umar Tsauri dai na zaman jigo a cikin PDP ta adawa, kuma ya ce 'yan ƙasa suna buƙatar tashi a tsaye kan hanyar ceton tsarin da ke ta nuna alamun rauni yanzu.
Sai 'yan Najeriya sun tashi sun yaƙi siyasar Ubangida. Duk wanda ya ce ma kulle, ka ce mai cas idan kana mulki. Don in ba haka aka yi ba, to har yau ina so in tabbatar maka cewa duk wanda ya kafa wani zai ɗauka sai abun da yake so zai yi, ko kai ne ko ni ne. Amma daga inda muka gane cewa in ma ka kafa mutum, to in ya hau zai ƙwace ma kan shi riko. To su manyan da ke ganin ya kamata su yi wannan abun za su shiga taitayinsu su daina. Dimokuraɗiyyar Najeriya na cikin haɗari.
Kuma ina batun naɗa mai gadin ke shirin zuwa cikin yamutse hazin siyasar tarayyar Najeriya. Tsarin na iya zama zakaran gwajin dafin sauya da dama a cikin batun ginin ƙasa mai tasiri. A faɗar Faruk Bibi Faruk da ke shirin cikin batun na siyasa, da kuma ce tsarin ya taimaka ƙasashen irin tarayyar Rasha.
Shugaban ƙasa Putin ya yi ɗan gidan shi Medvedev, ya ba shi har shugaban ƙasan ya riƙe masa shekara 4 saboda tsarin mulki ya hana shi ya ci gaba. Kuma ya zo ya sauka ya mayar masa kafin a gyara tsarin mulki a ce zai iya zama ma kowane tsawon lokaci. To kaga wannan tsari ne na ɗan gidansa da uban gidansa.
Ko bayan ƙoƙari na tadda buƙata ta rayuwa, a mafi yawa na lokaci tsarin na kawai zuwa kare arziki na haramun cikin ƙasar. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
Makon nan mai karewa ne dai aka cika shekaru 8 da faruwar wata arangama tsakanin mabiya Shi'a tsagin Sheikh Ibrahim El-Zakzaky wato IMN da kuma sojojin Najeriya, wanda daga bisani lamarin ya kazanta matuƙa sakamakon asarar rayukan almajiran malamin da dama da kuma raunata wasu a garin Zaria na jihar Kaduna, inda ɗaliban malamin suka shirya taron addu'o'i ga mamatan. Kamar da za ku ji ƙarin bayani daga wakilinmu na Kaduna, Ibrahim Yakubu.
Al'amarin da ya sanya su zaman taron tunawa da zagayowar ranar domin da yawa waɗanda suka bakunci lahira addu'o'i da kuma ci gaba da tattauna hanyoyin ƙarfafa waɗanda suka fada cikin wani yanayi, a cewar dai Sheikh Aliyu Turmuzi, shugaban ɗaukacin almajiran da ke anan Kaduna.
Muna taro ne na tunawa da zagayowar shekaru 8 da mummunan ta'addancin da aka yi ma ainihin 'yan uwa musulmi almajiran Malam Zakzaky da malaminmu a Zaria. Muna nan yana nan a mu sojoji suka je Husainiya suka dira yan uwa suka kashe da yawa, sannan kuma suka wuce gidan malam Gelle su nan ma suka kashe sama da mutum 1000, da mata da maza da yara da tsofaffi, ba wanda suka bari.
A cewar dai Sheikh Aliyu Turmuzi, duk ranar 12 zuwa 14 na watan Disamba sukan tattaru domin shirya irin wannan zama, inda kuma suke yin kira da babban murya ga ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da ƙasashen duniya wajen sanya baki domin kawo ƙarshen ire-iren rikicin da ya ɓarke.
Muna kira da hukumomi na duniya su sa baki domin a neman mana haƙƙinmu, musamman kotun hukunta manyan laifuka ta neman mana haƙƙinmu. Saboda muna kira ga al'umma na Najeriya ma gaba ɗaya, musulmi da Kirista, idan irin wannan abu na faruwa to a tashi a haɗa kai a nuna ba a yadda ba.
A nan Najeriya dai ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama irin su Civil Rights Congress sun buƙaci ganin dukkanin masu ruwa da tsaki a ɓangaren samar da zaman lafiya sun ci gaba da bayar da shawarwari domin magance sake aukuwar irin wannan rikici a nan gaba. Bugu da ƙari, sun kuma janyo hankali akan tunatar da 'yancin 'yan ƙasa wajen gudanar da kowane irin addini ba tare da tsangwama ba, kamar yadda dokokin ƙasa suka shimfiɗa, a cewar Comrade Nasir Abbas, magatakardan ƙungiyar Civil Rights Congress of Nigeria.
Na farko dai ya kamata kowa ya koma ya haƙuri. Bacin haƙuri, sannan komai a dinga kallon shi da idan basira kan koma me za a yi. Su kuma a ɓangaren 'yan brothers ɗin, kamar da ake kiransu da shi, shine su ma ya kamata suka dinga ciza sai su hura. Dalili kuwa rai ko ma yaya ne su kai ko kiyashi ne ba za ka so ka ga ana kashe shi haka ba. Kiran mu anan shine zama na lumana, zaman lafiya, kuma kowa sai addini ba tsangwama.
Gami da wannan batu dai, tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i, a wata hirar da muka yi da shi yayin da yake a gwamna, ya bayyana dalilinsa na haramta ayyukan ƙungiyar Islamic Movement of Nigeria a nan Kaduna.
Doka da muka yi ba wai mun hana addinin Shi'a ba ne, ba kuma mun ce a'a in kai dan Shi'a ba ne kayi laifi ba. Abinda dokan ta ce shine in kai dan ƙungiyar El-Zakzaky ne kayi laifi, kuma ba a yadda da wannan ƙungiya ba a jihar Kaduna. Ba don wai su 'yan Shi'a ba ne, a'a, a jihar Kaduna akwai ƙungiyoyin Shi'a guda biyu da muka sani, akwai Al-Thaqalain, akwai Rasul Azam. Su ma ƙungiyoyin Shi'a ne, ba tare suke da El-Zakzaky ba. Amma ba mu ce gwamnatin jihar Kaduna tana da wani matsala da waɗannan kungiyoyi ba, ba mu hana su yi addinin su ba. Babu wata gwamnati za ta iya hana wani yin addinin shi a tsarin mulkin Najeriya. Abinda muka hana shi ne a ce ƙungiya na ɗaya ba ta yadda da tsarin mulkin Najeriya ba. Sun ce su dokokin Najeriya ba ruwansu da su, duk dokan da aka yi za su iya karyawa su yi abin da suka ga dama. Duk wanda yake da wani shakka kan wannan ya je Gyalle Su ya tambayi mutanen Gyalle Su yadda ƙungiyar El-Zakzaky take ma al'umma.
Rahotanni sun yi nuni da ɗaruruwan mutane ne aka rufe a wata makabarta sakamakon barkewar rikicin tsakanin sojoji da 'yan Shi'a. Al'amarin da ya auku ne yayin da dakarun sojojin Najeriya ke wucewa daga Zaria zuwa Jaji yayi wasu ƙananan sojoji. Lamarin da ke nuni da har zuwa wannan lokacin dai magoya bayan ƙungiyar Islamic Movement na zargin sojojin ƙasar da kai masu farmaki, abinda kuma sojojin ke ci gaba da musuntawa. Ibrahima Yakubu, sashin Hausa na DW daga Kaduna a Najeriya.
Chadi, inda yayin da a yau aka rufe yaƙin neman zaɓen raba gardama kan kundin tsarin mulkin ƙasar, hankalin al'ummar ƙasar ya koma kan shirin gudanar da zaɓe a ƙarshen makon nan. Ko da ke mutane da dama sun ƙaurace fita karɓar katin zaɓen. Kamar yadda wakilinmu na birnin N'Djamena, Abdulrazak Babani, ya mana ƙarin haske ta wayar tarho.
Shi wannan zaɓe, wato manufarsa shine za a raba gardama ne game da shi wannan kundin tsarin mulki wanda gwamnati na majalisar sojoji suka amince da shi tun farko. To yanzu kuma al'ummar ƙasar za su nuna zaɓinsu, sun amince da shi ko kuma ba su amince da shi ba. To wannan shine manufar shi wannan wato zaɓe da za a gudanar a ranar 17 ga shi wannan wata, da kuma yaƙin zaɓen da aka yi tsakanin masu goyon bayan kada ƙuri'a na A an amince da masu kada ƙuri'a na a'a ba su amince ba.
Wato an amince wanda su kada sun amince da kundin tsarin mulkin da a yanzu aka sabunta, wanda kuma suke za su kada gariyar a'a, no, ba mu amince ba, su ko ba su amince da abubuwan da kundin ya kunsa ba.
Yaya ka ga karsashin al'umma wajen fita karɓar katin zaɓen?
A gaskiya al'umma ba su fito kamar yadda aka buƙata ba su ɗauki katukan zaɓen su kamar yadda ya gudana a wancan zaɓen da aka yi kafin rasuwar shi shugaban ƙasa marigayi, wato ban shi wannan mai jan ragaman mulki, wato Idris Deby Itno, inda dai hukumar zaɓe ke sa ran cewa kimanin kusan wato miliyan 8 ne za su fita domin kada ƙuri'arsu na wannan zaɓe. Amma abin da ke nuna a rumfunar wato karɓan katin zaɓen, mafi yawan dai kusan al'umma dai, duk da cewa dai an yi kwamiti da kuma masu unguwanni suna bin mutane gida-gida da su fito da Allah su ɗauki shi wannan katin zaɓe nasu domin gudanar da zaɓe, amma da dama daga cikin al'umma ba su ma fage sun ɗau katin zaɓen nasu ba ma.
To ganin cewar al'umma ba su ma fito ba, shin yaya aka gudanar mato da gangamin yaƙin neman zaɓen la'akari da batun matsalolin tsaro da tattalin arziki?
Kusan a yaƙin zaɓe an samu matasa masu yawa suna goyon bayan an amince da kundin tsarin mulki, wato wi kenan kamar yes. To matasa sun fito sun bi bayan jam'iyyu domin an samu da dama daga cikin jam'iyyun ƙasar ta Chadi, kimanin jam'iyya kusan 230 ne suka haɗin gwiwa da kuma ƙungiyoyi na farar hula kimanin 40 da wani abu, wanda duk sun amince cewa za su wato yi gudanar da yaƙin zaɓe ne domin a kaɗa amincewa da shi wannan kundin tsarin mulkin ƙasar, wato mai nuna cewa haɗaɗɗiyar ƙasa dunkulalliya kuma gwamnati ƙwaya ɗaya tan wanda ta gudanar da mulki a duk faɗin ƙasar ta Chadi, maimakon masu neman wato gwamnati na tarayya ko kuma ƙasa ta tarayya. A lokacin da aka kammala aiki a shi kundin tsarin mulkin, kimanin 'yan majalisar dokoki 174 sun nuna amincewa da shi wannan kundin tsarin mulki, a yayin da guda uku kuma ba su kada ƙuri'arsu ba, huɗu kuma sun nuna rashin amincewarsu, a yayin da kuma aka samu ɗan majalisar dokoki 16 sun zamanto 'yan baruransu ga shi wannan wato zaɓe. To kaga wannan abin da aka samu a majalisar dokoki kusan a iya cewa zai tasiri a zahiri ma a ranar zaɓen.
Wakilinmu Abdulrazak Babani kenan na birnin Jamenar ƙasar Chadi. To ma sauraro, yanzu kuma sai batun motsa jiki tare da Musa Tijjani Ahmad.
Hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta fitar da jerin sunayen 'yan wasa da za a zaɓi gwarzon shekara a ciki a wannan shekara mai ƙarewa ta 2023. 'Yan wasan sun haɗar da Lionel Messi na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami da ke Amurka, wanda ya jagoranci ƙasarsa ta Argentina wajen lashe gasar cin kofin duniya ta bara a ƙasar Qatar. Sai Kylian Mbappe, ɗan ƙasar Faransa kuma ɗan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, sai na ukun su Erling Braut Haaland na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da ke Ingila kuma ɗan asalin ƙasar Norway. Za dai a sanar da wanda ya yi nasara a bikin da za a gudanar a birnin London na Birtaniya, wato ranar 15 ga watan Janairun sabuwar shekara mai kamawa. Kazalika shugaban hukumar ta FIFA Gianni Infantino ya bayyana gamsuwarsa kan matakan da hukumomin Tehran suka ɗauka na barin mata shiga a dama da su harkokin wasannin ƙwallon kafa Iran. Ƙungiyoyin kare haƙƙin mata da wasu ƙungiyoyin tsoffin 'yan wasan ƙwallon kafa mata ne suka buƙaci FIFAn da ta saka baki kan yadda Iran ke hana mata rawar gaban hantsi al'amuran da suka shafi ƙwallon kafa. A wasannin gasar Bundesliga na ƙasar Jamus, shirye-shirye sun kankama na fafatawa tsakanin kungiyoyi daban-daban duk da kalubalen da za a shiga a mako na 15, kama daga murmurewar 'yan wasa da suke fama da jinya da kuma waɗanda aka sallama, ciki kuwa har da Mats Hummels da mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund Edin Terzic ke nazari da kuma zulumi kan matakin da zai ɗauka, wato matakin da zai ɗauka a Augsburg. A daren yau ne dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Mönchengladbach za ta kara da Werder Bremen, yayin da gobe Asabar Mainz za ta gwada kwanji da Heidenheim. Darmstadt za ta nemi lallasa Wolfsburg. RB Leipzig kuwa za su yi taho gama da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Hoffenheim. Inda gobe Asabar ne Latifa Mustapha Jafar za ta jagoranci kawo muku wasan da za a fafata tsakanin Augsburg da Borussia Dortmund da za ku iya bibiyar sharhin kai tsaye a kafafen yada labarai abokan hulɗar DW a sassa daban-daban na nahiyar Afirka.
A wasannin da aka fafata a gasar Europa a daren jiya, ƙungiyar ƙwallon kafa ta AS Roma ta lallasa Sheriff Tiraspol da ci 3-0. Bayer Leverkusen ta lallasa wato Molde da ci 5-1. Rennes kuwa kashinta ta kwasa a hannu da ci 2-3 daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Villarreal. Freiburg kuwa ta karɓi Talata ta a Laraba a hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham da ci 2-0. Idan muka tsallaka nahiyar Afirka kuwa, an ɗage gasar Premier ta Najeriya wato NPFL mako na 15 da 16 sakamakon ƙarancin ababen sufuri, kamar yadda hukumomi suka sanar. A gasar ƙwallon kwandon Afirka ta mata, ƙungiyar KPA ta ƙasar Kenya ta lallasa takwarata ta Najeriya Custom da ci 73-53. Ƙungiyar ƙwallon kwandon mata ta ƙasar Kenya dai ita ce ke shan sharafinta a lig ɗin ƙwallon kwando ajin mata. A wasannin ƙwallon cricket kuwa, kaftin ɗin tawagar 'yan wasan India Surya Kumar Yadav ya kasance farin wata sha kallo a lokacin da ya jagoranci ƙungiyar a birnin Johannesburg.
Da Musa Tijjani Ahmad. Kuma ƙarshen rahotannin kenan na wannan lokaci.